Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji asirin waɗanda suka zane Ɗan Bilki Kwamanda a bidiyo.
Alhamdulillah, asiri ya tonu. Waɗanda suka wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan cin zarafin, asirin su ya tonu.
Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Asirin waɗanda suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda duka a ya tono, kamar yadda wani matashi ya bayyana yadda asirin su ya tone. Matashin wadda ATP Hausa suka wallafa bidiyon sa ya nuna waɗanda suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan ɗanyen aiki sun ba alamomi biyu zuwa uku. Ya ce akwai shafi da ya fara ɗaura bidiyon a shafukan sada zumunta yadda ake cin mutunci tare da zane ɗan siyasan daga jihar Kano. Haka zalika ya ce akwai shafi na biyu da suka fara ɗaura bidiyon, kuma ya nuna cewa sun san su. Da yake ƙoƙarin tabbatar da cewa waɗanda suka fara ɗaura bidiyon yadda ake cin mutuncin Ɗan Bilki Kwamanda tare da zane sa sun san wadda ya ba su bidiyon ko sun san inda suka samu bidiyon ko kuma ya aka yi bidiyon ya shigo hannunsu. Ya ba da misali da lokacin da wani fitaccen ɗan jarida kuma editan jaridan Daily Nigerian Ja'far Ja'far ya wallafa bidiyon dala na Ganduje. Da aka tambaye shi inda ya samu bidiyon, ya ce wani ne ya bashi kuma ya san wadda ya bashi. Ya ci gaba da nuna cewa ya zama dole waɗanda suka yaɗa bidiyon binciken jami'an tsaro ya bi ta kansu domin sun san wadda ya ba su bidiyon ko sun san inda suka samo shi. Matashin wadda yake cikin bidiyon ya yi ƙoƙarin nuna ko kare gwamnatin jihar Kaduna daga wannan al'amari, inda ya bayyana cewa gwamnatin jihar tana bincike kan bidiyon wadda ya janyo cece kuce. A cewarsa, wadda suka yi bidiyon suna dukan ɗan siyasan sun yi shi ne domin shafawa gwamnatin jihar Kaduna da gwamnan Kaduna kashin kaji, kuma ya ce suna kyautata zaton cewa gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnan jihar Kaduna ba ta da masaniya kan haka.
Alhamdulillah, asiri ya tonu. Waɗanda suka wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan cin zarafin, asirin su ya tonu. Ku tsaya ku ji ta inda asirin su ya tonu. Sun bar alamomi guda biyu zuwa uku wanda babu la shakka dole sai an kama su. Mutanen nan, akwai wani shafi da muka ga an fara ɗora wannan bidiyon, sannan akwai shafi na biyu da muka ga an fara ɗora wannan bidiyon, wanda duk mutanen kuma an san su. Dole wa'annan wanda suka fara ɗora wannan bidiyon na Kwamanda, dole sun san waye ya tura musu wannan bidiyon. Kamar lokacin da Jafar Jafar ya saki bidiyon dala, da aka tambaye shi ya ce wanne ya bashi, kuma ya san wanda ya bashi. To don haka wa'annan ma da suka ɗora bidiyon nan, lallai binciken jami'an tsaro sai ya biyo ta kansu. Dole sun riga sun tona kansu asiri, sun nuna cewar wato sun ba da kafa. Mutanen mu mun gane su, akwai kuma wanda muke zargi, kuma sun ba da kafa iya ba da kafa da za su yi, amma sai kwakwalwar su toshe. Ka san aikin jahilci, in ya ce maka mutum wannan jahili ne, to sai ya bar wata lama'a da za ta da sahunsa. Sun bar sahunsu. Don haka gwamnatin jihar Kaduna ta tsaurara, ta fitar da sanarwar cewa za a tsaurara bincike wajen tabbatar da wa'annan abin, tunda sunan da suka kama sun yi amfani da sunan gwamnatin Kaduna, gwamnan Uba Sani, don su shafa mai kashin kaji. Wanda muna kyautata zan cewar Uba Sani ba shi da haɗi, bai san wannan abun ba, amma wa'anda suka yi sun riga sun bar alama. Kuma ina tabbatar muku nan da ba nan da kankanan lokaci wa'annan mutanen za su shiga hannu. Muna godewa mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da ya tsayin daka akan lallai sai an binciko wa'annan mutanen da suka yi wa Kwamanda wannan cin zarafin. Ba za mu yadda ba, ba za mu ƙyale ba, kuma za ku ga ko su waye wa'anda muke zargi din, za ku ce mun gaya muku.
Sai dai har yanzu Ɗan Bilki Kwamanda yana kan bakarsa na cewa gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnan jihar Kaduna na da hannu kan cin mutuncin za aka yi masa. A hiransu da Aminiya kan lamarin, Ɗan Bilki Kwamanda ya ce, "Ina nan ba zan canja ba, kuma wannan abin da ya faru gare ni wallahi kamar an yi min allura ne." Ya ci gaba da cewa ko kafin a yi min wannan aika-aika da sama da mako guda an sanar da ni mutanen gwamnati na nema na su ci min mutunci, ni ne na uku da suka yi wa haka. Ya ci gaba da cewa a matsayina na wadda ya tallata Uba Sani da jam'iyyar APC da sauran 'yan takara har suka kafa gwamnati a matakai daban-daban, yana da haƙƙi ya yi musu gyara duk inda suka yi kuskure. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani dai ya sa a gudanar da bincike kan wani bidiyo da ya nuna wasu jami'an tsaron suna zane wani mutum mai suna Ɗan Bilki Kwamanda bayan suka zarge shi da laifin sukar gwamnan. Bidiyon wadda ya kada ɗaya shafukan sada zumunta a ranar Alhamis ya nuna Ɗan Bilki sanye da anko Wasu mutane da ake zargi jami'an tsaro ne suna mai tambayoyi dalilin da yasa yake zagin gwamnan jihar Kaduna. Daga baya an ga mutanen waɗanda ba a nuna fiskokinsu ba suna kauɗa masa bulala, yayin da shi kuma yake ce musu a bar dukan shi domin yana da ciwon suga da hawan jini. Sai dai cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin jihar Kaduna ta nesanta kanta daga wannan al'amari. An janyo hankalin jami'an gwamnatin jihar Kaduna kan wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka nuna wasu mutane da ba a san ko su waye ba suna zane wani Ɗan Bilki Kwamanda. Cikin bidiyon ana zargin gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna tana mai nesanta kanta daga wannan mummunan aiki. Wannan ba halinmu ba ne. Irin wannan aiki na rashin imani ba shi da hurumi a cikin al'umma ta gari. Gwamnatin jihar Kaduna mutum ne da ya jima yana fafutuka kan kare hakkin bil'adama da yancin walwala. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran jihar Muhammad Lawal Shehu ta ce sanarwar ta kare da cewa a dalilin haka gwamna Uba Sani ya kaddamar cikakken bincike kan wannan al'amari. Gwamnan ya kuduri aniyar ganin zakulo gaskiyan al'amari, kuma duk wanda aka samu da hannu zai fuskanci fushin hukuma, in ji Shehu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.